Wannan tasirin da muka ba su wanda wato ya wuce kima, wanda muke nema ma mu rasa tauhidi a cikinsa. Ni akan wannan muke magana. Aljanu bayi ne kamar mu na Allah, ba su da casko as, ba abin da za su iya tsinana mutum ko su amfanar da shi ko su cutar da shi sai da izinin Allah subhanahu wataala.
Da sun fahimci kamar kana korewa ne akan ba za su iya haddasar da wasu cututtuka ba da ake tunanin suna haddasa.
haka Wato aljani ya sami tasiri, ai shi yasa ne amfani da kalmar tasiri, saboda idan ka ce tasiri, cuta tana daga ciki. An fahimta? Rashin hankali yana daga ciki, farfadiya yana daga ciki, da kuma tasarrufi da su ko tasrifin su, ya zama mutum yana aiki da su, wani ya ce ya tura aljani ya mai kaza ko kuma ya saka aljani ya mai kaza. Irin waɗannan abubuwan su nake so na jawo hankalinmu zuwa gare shi. Kuma na duba abin ne wato ta fuskar ko da falsafa ce ta rayuwa. Misali, a yanzu bai kamata a ce mu rinka rabin hankalinmu da tunaninmu wanda shi yake da alaka da ci gaban rayuwarmu da irin waɗannan abubuwan ba. Ya kamata mu tsaya mu aiki. Rashin san mutane da su tsaya su yi aiki shi yasa a kodayaushe suke jawo waɗannan uzurai. Sai ga mutum da zarar wannan abu ya same shi ya rasa tauhidi gaba ɗaya, sai ya danganta shi zuwa ga wani, cewa wannan ya sa mai hannu, ko wannan ya sa mai ido, ko ya sa mai kafa, ko ya mai asiri, ko baki ne, ko wani abin da ya kama da wannan. Duka muna neman uzurai akan abubuwan da muka tsaya, wato muka ki tsayawa mu inganta su, muka ki tsayawa mu da haka. Irin waɗannan uzuran uzuran ne wanda suke ba ababen karɓa ba. Ka tafi ka tafi kuma in uzurin ana ganin duk wannan ba za a yarda da shi ba, to da ƙarshe sai a ce aljani, aljani ne. Saboda me? Saboda dole ka yadda. Za ka ga uwa yatta tana yawon banza, maimakon ta tsaya kan tarbiyyarta, ta tsaya ta gyara mata, ta tsaya ta nemo matsalar da ta faru yadda take irin waɗannan abubuwa, sai ga tana cewa ai hannu aka sa yarta, ko kuma aljanu ne suka buge ta, wanda ba haka ba ne ba. Irin waɗannan tunaninnikan su suka janyo al'ummar mu ta koma baya, muka zamo umma mu ta dahwira, al'umma tana ta ci gaba, mu kuma ba ma ci gaba. Na ba da misalai akan cewa in dai har aljani shine cikin dukkanin irin waɗannan kes ɗin, da matsala ta samu irin wannan sai a ce aljani ne, yarinya tana waɗuwa sai a ce aljani ne, mutum yana farfadiya sai a ce aljani ne, damuwa tana damun mutum sai a ce aljani ne, kana komai a ce aljani. To ya kamata mu ɗauko wasu al'ummatan mu gwada su da wannan abin da yake faruwa cikin al'umman mu, ga su mai isa abin da yake faruwa cikin mu baya faruwa da su. Yanzu ko a nan ƙasar mu Najeriya muna rayuwa da ƙabilu mabambanta. Tambaya a nan ita ce, shin su ba su da aljanu? Ba su da aljanu? Idan suna da su, dan me ba ma gani? Dan me ba sa irin abin da muke? Wannan ya nuna cewa ko da akwai aljani, to tasirinsa kenan cikin musulmai yake. Za ka je Turai ka gama rayuwarka ka dawo ba game aljani guda ɗaya ba. A nan za ka gama yawonka cikin ƙabilu mabambanta, banda mu waɗanda muka yi imani da musulunci kuma muka yi imani da aljani da irin abin da Allah ya ba mu labari da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba mu labari game da aljanu, sai ga waɗanda ba ma su yi imani da wannan ba kwata-kwata, ba ruwansu da aljanu ɗin. Mu da muke da addu'o'i, mu da muke da hirzi, muke da hisni, muke da tsari daga aljanu, mu kuma aljanun suke shafa. Wanda ba ruwansu da aljanun, wanda ba su yi imani da su ba, ko kuma ka ce waɗanda wato duk wani abu wanda ya kamata aljani ya shiga jikinsu, tun daga ƙazanta zuwa rashin addu'a zuwa rashin kame kai zuwa shigar banza zuwa wuraren da suke, sai ga cewa aljanun ba sa shiga su, aljanun ba sa shiga su. Wannan ya nuna cewa wato mun wuce gona da iri wajen ƙarfafar tasirin aljanu. Akwai da yawa abubuwan da ba aljanun ba ne. Eh, ba mu rasa samuwarsu ba, ba mu rasa wato tasirinsu ba, amma mun wuce gona da iri ƙwarai da gaske wajen wato ƙarfafar tasirinsu, ta yadda komai ya faru sai a ce aljani ne. Da haka na ja hankali akan cewa ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu san da cewa akwai cututtuka daban-daban iri-iri. In dai har za mu tambayi kanmu cewa me isa al'umma kaza a cikinsu ba aljani, kamar wato bature misali a yanzu, saboda me? Saboda idan wani abu ya samu ɗayansu, suna tsayawa ne a neman masa magani na likitanci a ilmance, kuma sai a samu kansa. Kuma da yawa daga cututtukan nan waɗanda a kodayaushe ake danganta su zuwa ga aljanu, wallahi alazim, cututtuka ne ko dai na hankali ko cututtuka ne na zuciya, bi ma'ana ko dai damuwa. Dan damuwa da kuke gani, depression, depression babu abin da ba ta haifarwa. Damuwa tana iya saka farfadiya, tana iya bugar da ƙwaƙwalwa, tana iya wato gusar da hankali, tana iya sa surutai, mutum ya rinka faɗa ko ya rinka aikata abubuwan da wato ba kai ba gindi, ba kan gado, abubuwan da ba kan gado. Duka wannan damuwa tana iya saka su. To me zai hana mu dawo mu rinka duba irin wannan cases din?
Maimakon da zarar abu ya faru a ce aljani ne, a fara bin matakai na lafiya tukunna. A bin matakai na lafiya, a kai shi wajen likitoci su duba shi, a duba hankalinsa, a duba zuciyarsa, a duba wato yanayinsa, sai a ba a hankali a hankali. In an ƙure kuma sai ya zamo ana haɗa da addu'a. Ita dama addu'a so ake musulmi mumini ya zamo ko da yaushe cikinta. Amma da zarar abu ya faru a ce aljani ne, wannan tasirin ya yi yawa, tasirin ya wuce gona da iri. Ba wani aljani da ya isa ya cutar da wani daga ɗan adam face da izinin Allah. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba ta da za a cutar da wani da asiri ko da wani abu na cutarwa face sai da izinin Allah subhanahu wata'ala. A taƙaice wannan ita ce maganar da na yi, ban musu aljani ba, bari dai ina magana ne akan wato tasirinsa. Kuma wannan wato itikadi na ne wanda na jima ina bayani irin wannan akai. Kamar yanzu misali a zamanance ana batun wato karama da ake da ita da salaha ta bayin Allah. Allah yana iya bayyana da wasu abubuwa wanda suka saba al'ada a hannun bayinsa nagartattu. Wannan abu ana kiransa karama. Idan kuma ya bayyana a hannun waɗanda aka san cewa ba nagartattu ba ne ba, shaidanu ne a cikin bayi, wannan shi ake kira da istidraji, wato talala. Talala, Allah ya ara musu wata dama don ya danƙe su da hujja. To ko da yaushe ina faɗa akan cewa, ina yawan nanatawa cewa a yau karama a yau ita ce ka tafi da zamani wajen ci gaban addininka da kuma ci gaban al'ummarka. An fahimta? Da kuma ci gaban wato rayuwa da ɗan adantaka gaba ɗaya. Idan da ka tashi sama shine karama, to yau ka kera jirgin sama ko kuma ka zama pilot, wannan shine karama. Idan da ka tafi kan ruwa shine karama, yau wato ka zama marine engineer ko matukin wato jirgin ruwa, yau wannan shine karama. Idan da wato a zo a nemi magunguna a wajenka ko abin da ya kama da wannan, yau ka tafi ka je ka nemi ilimin likitanci dan ka zo ka taimaka wa musulmai, al'ummarka, yan uwanka, wannan shine karama a yanzu. Idan da za a zo wajenka dan ka kashe wani kes, kai addu'a akan wani abu, ko wata tana neman wato mijin da za ta aura, ko kuma tana neman zaman lafiya a gidanta saboda kishiya, ko kuma abin da ya kama da wannan, a yau in kana so ka taimaka al'umma ta wannan ɓangaren, je ka zama alkali, ko je ka zama lauya, ko je ka karanci guidance and counseling, ka buɗe office ka rinka taimaka al'umma. Wannan shine abin da ya kamata mu karɓi zamani. Dan me? Dan sai da shi za mu ciyar da addinin mu gaba. In ba haka ba, zamanin zai tafiya, mu kuma za mu yi ta zama a baya, kuma wannan sai ya janyo addinin mai rinka komawa koma baya. Wannan su ne takaitattun kalmomi na, da fatan Allah an fadar da mu da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.